Masu kallon tashar DTV Najeriya, barkamu da wannan lokaci. Kai tsaye bari mu sharhi kan muhimman batutuwan da suka shafi siyasa, musamman ma da arewacin Najeriya, gabanin zaɓen shekara ta 2027. Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, kamar yadda aka gani tun a jiya, ya ƙaddamar da wasu 'yan takara waɗanda suka samu nasarar lashe zaɓen fidda gwani a jam'iyyar APC. Ko da yake wannan tarurruka za a iya cewa ya bar baya da kura, domin kuwa kalaman da mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ya yi akan jagoran ɗariƙar Kwankwasiya suna ci gaba da tada hazo a shafukan sada zumunta. Wasu na ganin martanin da jagoran gwamnatin Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ya yi ga madugun ɗariƙar Kwankwasiya na cewa idan ya kai shi bango zai fito da wasu kalamai da ba za su yi masa daɗi ba, na ganin abu ne da bai dace ba, yayin da wasu ke ganin jagoran ɗariƙar Kwankwasiyar salon siyasarsa ta shagube da kuma zolaya ga abokanan hamayya na taka rawa wajen ganin waɗanda a da suke yaransa suna ci gaba da mayar masa martanin da bai kamata a ce suna mayar masa ba a matsayinsa na babba. Ko da yake a baya-baya an ji yadda mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ya bayyana cewa shi ba surutu ba ne aikinsa, aiki na aikace, kuma manufarsa shine ci gaban jihar Kano a wannan taken nasa na Kano First. Gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, lokacin da suka raba gari da jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, ya daɗe ba tare da ya ce uffan ba, ba a ji kalamansa ba, har sai lokacin da ya dawo daga wani taro ko in ce tarurruka da ya yi a babban birnin tarayya Abuja, lokacin da magoya baya suka tarbe shi. A wannan lokaci gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya mai da martani karo na farko ga jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, musamman akan maganar da ake cewa gwamnatinsa falle ɗaya ce kuma gwamnatin butulaye ne. A wannan lokaci ya mai da martani, ko da yake martanin bai zafi ba kamar wanda ya gabatar a wannan mako. Martanin na gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya zo daidai ne lokacin da jagoran ɗariƙar Kwankwasiya ya jagoranci magoya bayansa da suka yi maci na mutane miliyan 5 a Kano domin nuna goyon baya ga jam'iyyar NDC da kuma takararsa da Peter Obi a zaɓen shekara ta 2027. A gefe guda kuma, a garin na Rano da gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya je ƙaddamar da 'yan takarar Kano ta Kudu, wani abu mai kama da abun ban mamaki ya sake faruwa. Domin kuwa algon ciyaman shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi ta jihar Kano, Hajiya Sa'adatu, ta sha da ƙyar ɗaya lokacin da wasu fusatattun matasa suka far mata ana dab da za a ƙarƙare wancan taro. Rahotanni dai sun bayyana cewa dama can an yi hasashen hakan zai faru saboda takun saƙa da Sa'adatu ke da shi da wasu cikin 'yan siyasa biyu a kudancin Kano. Na farko, Honorable Alhassan Ado Doguwa, wanda suka fito daga mazaɓa ɗaya, saboda yadda ta taka rawa wajen ganin ta daƙile takararsa da kuma tabbatar da takarar mijinta a primary election, amma hakan bai tabbata ba. Matsala ta biyu shine yadda Sa'adatu ta jagoranci shugabannin ƙananan hukumomi guda 16 a watannin baya domin yin bara'a ga sanatan Kano ta Kudu mai ci, Sanata Kawu Sumaila, inda suka ayyana Honorable Kabiru Alhassan Rurum a matsayin ɗan takarar da za su sanya a gaba. Ko da yake daga baya sun janye daga wannan muradi, amma dai har yanzu taban na nan a zukatan magoya bayan Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, lamarin da ake alaƙanta wannan farmaki da aka kai mata da ɗayan biyu, ma'ana ko dai magoya bayan Honorable Alhassan Ado ko kuma Honorable Kawu Sumaila. Amma dai wannan ƙalubale ne ga mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, na ya tsaya a matsayinsa na jagoran jam'iyyar APC a Kano kuma gwamna wajen ganin cewa ya sulhunta tsakanin dukkanin waɗanda suka samu saɓani a neman takara a cikin gida. Ko da yake dama mutane suna masa take da jagoran sulhu saboda yadda ya shiga ya fita wajen ganin cewa an sulhunta wasu da suka samu saɓani a cikin gidan jam'iyyar APC. Amma muddin Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya sake aka shiga zaɓen shekara ta 2027 da waɗannan saɓani birjit a jam'iyyar APC, to babu shakka za su iya shan ruwa, ko kuma ce a ba su mamaki a siyasa. Domin ko yaƙin cikin gida ko faɗan cikin gida na haifar da babban illa a zaɓe na gama gari a Najeriya, kamar yadda aka gani a shekara ta 2011 a jihar Kano, inda jam'iyyar ANPP ta Malam Ibrahim Shekarau suka samu farraƙo a wancan lokaci.
Wanda ya ba wa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso damar cin zaɓen gwamna a karo na biyu, ya karɓe gwamnati daga hannun Malam Ibrahim Shekarau lokacin yana jam'iyyar PDP. Wannan abu shi ake tsoro wa gwamnatin Kano da kuma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, muddin dai bai yi taka tsantsan ya kuma magance waɗannan matsaloli na rikice-rikicen cikin gida da ke jam'iyyar APC ba. A gefe guda kuma, wani labari ta bayan fage da yake samu shine 'yan takara da yawa da ba su samu buƙatarsu ba kuma ba su samu yadda suke so ba a jam'iyyar APC, aƙalla mutane 50 na shirin ficewa daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar NDC. A hirar Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a jiya, wani abu mai kama da haka ya zo a bakinsa, inda yake cewa su jam'iyyar ta NDC har yanzu a buɗe take kuma ba su fitar da 'yan takara ba, mai neman takara ya shigo, wanda aka ɓata rai ya shigo. Wannan a lissafi na siyasa, kamar yadda madugun ɗarikar Kwankwasiyan ya faɗa tun a watannin baya cewa akwai waɗanda suka tafi karɓar fanshansu, akwai kuma waɗanda buƙatar takara ce ta kai su jam'iyyar APC. To idan ba su samu ba, za su dawo baya su shiga jam'iyyun hamayya su kuma yaƙi jam'iyyar ta APC, musamman ma idan ba a bi salon da za a taushe su, a rarrashe su, a kuma jawo su a jika ta yadda za su ɗan ji taushi-taushi na raɗaɗin rashin abin da suka samu ba. Ya kuke kallon siyasar Kano a irin wannan lokaci, muddin dai gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da jam'iyyarsa ta APC suka tinkari